Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Wani matashi a Kano ya yi iƙirarin yana da maganin cutar corona da ta addabi duniya. A yayin da duniya gaba ɗaya ta ruɗe, masana kimiyya suka bazama neman maganin wannan cuta ta sarƙewar numfashi. An samu wani matashi mai magani a Kano ya bugi ƙirji ya ce shi yana da maganin wannan cuta. Ko da ke wasu na ganin zancen nasa ya fi kama da shiririta, amma ɗaiɗaikun mutane na ganin zai fi kyau a bashi dama domin ba a san irin baiwarsa ba. An tambaye shi ko ya taɓa ganin mai cuta a zahiri, ya ce nan fa ɗaya, amma ya hakikance da gwamnati za ta kira shi, zai nuna irin tashi basirar. Ga dai waƙa a bakin mai ita.
Yanzu muna tare da Alhaji Malami Janwuya Rimin Kebe, wanda Allah ya buwa cewa maganin coronavirus. To, Malam Malami Janwuya Rimin Kebe, ta yaya ka gane cewa kana da maganin wannan cuta da ake ta yama ɗiɗa ka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana da kyau dukkanin wasu musulmai su sani cewa kowace iriyar cuta ko ƙirƙirar ta aka ko ma menene, kafin a saukar da ita sai da aka saukar da maganin. To, dan mutum ba wani abun mamaki bane, ba kuma sabo bane, ba kuma wani wannan bane mutum ya fito ya ce yana da wannan magani na coronavirus. Allah ne ya huwace mu, na yi imani bi izinillahi, bi izinillahi a yanzu aka haɗa da mai coronavirus zai warke. Ba
To, Malam Malami Janwuya Rimin Kebe mai magani, ka gwada maganin naka ne akan wani mai cutar da ka tabbatar da sahihancin maganin da kake tallata wa mutane?
Da wannan nake kiran ƙasar Najeriya ko kuma duniya ko kuma duk wanda ya ga wannan saƙo na bidiyo da ya isar da shi wajen mahukuntan Najeriya domin a kira ni domin in gwada basirata ko in tabbatar da baiwar da Allah ya mu. A yanzu ban gwada ba, amma ina da buƙata idan Allah ya so a kai ni wajen masu coronavirus, ni kuma zan yi iya bakin ƙoƙarin dan ganin sun samu sauƙi bi iznillahi da ikon Allah cikin hukuncin Ubangiji.
To, mun gode masu kallo da sauraro, kun ji yanda Malami Janwuya Rimin Kebe mai magani yake.